Abin da ake ta mana yama daidai da shi, wanda Hizba bata sa kanta a ciki ba, amma ɗauka Hizba tana ciki, shine magana aure. Magana kayan lefe ɗin nan abu ne na al'ada. Al'ada idan ta zo mai kyau, musulunci baya hanawa. Amma abin da za mu gane, auren da ya fi kowanne alkhairi wanda ya fi sauƙi. Amma fa aure, annabi yake faɗa a cikin Qur'ani, walau ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ko da mun duwo gwal ka ɗauka ka ba mace, nata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka je ka duba sadakin sa, yafi miliyan 50 sadaki kawai. In ka je ka ɗauko purpose ɗin da muka ɗauka na aure a garin nan, abu ɗaya muka ɗauka ba: yarinya a kai mata kayan lefe, a kai mata kayan ɗaki, ta yi event. Shi sa kaga ana gama wannan ukun, aure ya mutu gaba ɗaya, saboda ba auren ake dan aure ba, ba auren ake dan a zauna ba, ba auren ake dan a fara juna ba, ba auren ake dan a raya sunna annabi ko bauta a Ubangiji. Wannan fashion ɗin ne. Da haka shi sa kaga ana cewa ba lefe, kowa ya tada hankali. To Hizba bata hana lefe ba. Wato ba abin da ya fi bani daɗi sama da ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya biya ma bukatunka. In ka duba kwanakin baya, mutane har so suke wannan gwamnati kar ta kai ga gaci saboda a daina ayyukan Hizba. Allah ya karɓa addu'a. Allah muka je Maka muka yi addu'a, muka je Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam muka addu'a, gashi Allah ya karɓa. Alhamdulillah, gashi wannan gwamnati ta tabbata, wanda kullum fatan da muke da addu'a da muke yi, Allah ya ci gaba da mata jangora. Mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, Allah ya riko da hannunsa, Allah ba shi masu ba da shawara na gari. Wannan gari namu, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa yauƙaƙi, Allah ya ƙara masa arziki. Gashi nan ta goma shi yana zuwa, gashi Hizba ma alhamdulillah, wajajen da suke damun mu, yan ƙananan wajen da muke da su, tsofaffin gini, gashi an ruguje shi, za a mana three story building. Wannan ba abin da za mu ce ya kawo wannan sai ayyukan da ake na kawar da badala. Kullum shi Allah subhanahu wataala yana faɗa, wala yansuranna Allah man yansuru. Da sannan idan ka taimaki Allah, Allah zai taimake ka. Wannan ba ƙarfin ba ne, ba wayan ba ne, amma Allah ya shigo ciki. Inda ba a tunanin zai shiga, an shiga. Inda ake tsoron zuwa, an je. Kuma ba shine abin da zai fara farin ciki ba. Al'ummar gari dama su suka kawo korafi, aka amsa kira. Babban kwamanda ya ce lallai a je a kawo ɗauki. An kawo ɗaukin, an je an dawo, kuma yanzu yabawa suke. Yanzu ba inda nake jin daɗi ka ji nan gari ya ɗauka. Yanzu nan wannan sati Bauchi ma ta ɗauka. Yanzu Disina, a Sheikh Disina, Ibrahim Disina ya bugo min waya, ya ce su ma yanzu a Bauchi za su gabatar da Hizba, kuma akwai sanatansa shi ma yanzu ya aure na mutane 300. Yanzu yau ɗin nan da nake maka magana, mai girma babban kwamandan janar na Hizba, a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya tafi Kebbi. Kebbi me za a yi? Shi ma auren zaurawan, kuma a can idan suka je ba su dawo ba sai sun gabatar da Hizba. To kaga wannan abin, ashe al'ummar mu suna so, ashe mutanen mu suna so, ashe abin da suke nema, waye zai jagorance su, ina za a shige musu gaba, ina za a nuna musu hanya, da izinin Ubangiji za su bi. Wanda wannan daɗi da muka ji na kawar da badala, sai muka dinga shigo da wasu operation din. Yanzu alhamdulillah, da sahalewa babban kwamanda na Hizba, mun kafa wani operation wanda ake kira Ba Maye. Yanzu wancan satin muka yi meeting da mu da ACGF, Arewa Consultative Forum. Abinda muka yi magana akai shine abubuwan da suke damun mutane. Nake ga shugaban NDLEA mun kafa Bama, yace shi ma ya kafa ta. To kaga kullun tunanin mu ɗaya, imanin mu ɗaya, hankalin mu ɗaya. Daga ran da aka ce mutum yana da kishin Kano, yana da kishin Arewa, yana da kishin musulunci, yana da kishin mustaqbal future din yaran nan, ya gama komai. Za ga kullun a trend ɗaya ake tafiya. To kaga operation Ba Ma yanzu alhamdulillah an cika shi, an bashi abin da ake so. Mai girma babban kwamanda ya sahale masa 44 local government ɗin nan, dakarai ne da mu wajen 150. Haka bai samu ƙasa a gwiwa ba, babban kwamanda ya sake buɗe operation na biyu, shine shi kuma wannan wahalar da ake sha, ka samu kuɗi ka wahala da ƙyar, amma ka je ɗan abin da zaka saya sai an cuce ka, sai an ma ƙwange, sai an tauye mudu, sai an sa ka a cikin wani tashin hankali. Ba abin da zaka saya, shadda ka siya ka zo ka auna ba ta kai ba, atamfa ba ta kai ba, amma algus. To shi ma Hizba ta buɗe wannan abu na ƙwange, na ba tauye mudu. Duk abin da ka saya da izinin Ubangiji za ka gani cikakke. Duk inda ka ga yaran mu sun lalace, ka je gane ƙwaya ce. Ƙwayan nan ta zama rampant, gida ɗaya, biyu, uku, sai ka ga gida ana sha. Mace aure a gidanta sai da ƙwaya take, yarinya da kayan tallanta tana sai da ƙwaya. Kai shi ma wannan muka taka masa birki. Shi ma yanzu operation ɗin da muka fito da shi yanzu, wanda shi ma already an fara fita, shine aka ce mai Babu Ƙwaya. Babu ƙwayan nan ya taimaki mutane da yawa. Tun daga nan da aka ce babu drugs, abubuwa da yawa sun kauce. Sai kuma ka duba yaro ne ɗan ƙanƙani, ya je ya ɗan samo kuɗinsa, ya zo ya kashe shi. A ina ya kashe? A caca. To dole fa ya sake nemowa, ko ya je ya sata, ko ya sai da wayarsa, ko ya farmaki, abubuwa da yawa zai kai daga wani abu bid Naija. To yanzu muna kira da babban murya, duk wanda ya san inda ake caca ya kawo mana Hisba. Duk wanda aka ci kuɗinsa a caca ya kawo mana Hisba. Duk wanda ya san yaronsa ya je ya kashe, ya ɓata a kuɗi a wajen caca, ya Kawo mana Hizba. So da abu ne ba za mu taɓa lamuncewa da shi ba, wanda aka san shi dama tuntun muna da shi, amma yanzu mun ƙara ƙara wajen ƙarfi, shine babu barasa. Duk waɗannan wajen da nake gaya maka, wannan operations ɗin da na gama guda biyar, babu wanda ba su da mutane a Kano guda 150. Wani abin da yake ciwo mana koro a ƙarya wanda ya dame mu yanzu muka ƙara shi ma aka ƙara zagewa shine anti trafficking. Abin haushi, in kana faɗa akan zina, in kana faɗa akan luwaɗi, in kana faɗa akan an kashe mutum, kana faɗa akan drugs, kana faɗa akan broken home, duk wannan abin ya haɗa su. Shine yaro a same shi Bahaushe musulmi ɗan Kano, a sace shi a kai shi kudu, wani a yanka da shi, wani a yi tsafi da shi, wani a canja masa addini, wani a canja masa kabila, gashi an raba shi da iyayensa, wani ma Allah ne kaɗai san me za a yi da shi. To yanzu mun tashi Hizba da izinin Ubangiji, duk wasu kasuwanninmu da duk wani tashoshinmu da duk inda ake ɓoye yara, asibitocin da aka yi na bigi bagiro, a gidajen orphanage inda aka yi a Sabon Gari na bigi bagiro, yanzu za ga ɗan Hizba. Duk inda ka taho za ka fita Kano, da izinin Ubangiji za ga pin down na yan Hizba wanda za a zo su shiga motar nan su duba, daga ran da suka ga yaro bai dace wajen wanda ya taho da shi ba, to insha Allah za a fito da shi, a tambaye shi, a bincike shi, in namu ne a dawo da shi, kuma a kama wanda ya sace shi. Saboda babu ta yadda za a yi muna haihuwar yara, wasu na samun su suna gurɓata musu addini, suna gurɓata musu alƙibla, suna gurɓata musu rayuwa. Amma abin da nake so na ja hankali a kai, in ka bi ta ɓarawo ka bi ta mai sau. Mu kanmu da muke haihuwar yaran nan, watsar da su a titi, yaro baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san matsugunninsa ba, baka san iliminsa ba. To da Allah wannan tashi alkiyama idan ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, me za ka faɗa masa? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi ku yi aure ku hayyafa, Allah zai alfahari da ku, ni zan yi alfahari da ku ran tashi alkiyama. Ka haifi yaro, ka zuba shi a titi, ka watsar da shi a titi. Yanzu ku duba railway ɗin nan inda muke fama da su, tun daga wajen Ahmadu Bello Railway, ka biyo ta bayan Jazira Railway, ka zo Mayen Road Railway, ka zo har railway, duk waɗannan yaran muke fama da su, an zuban man da su a titi. Yaro za ka kamo shi, ka kawo shi Hizba, muna yake ma ka baya shelter. Me yasa ka baya shelter? Saboda inda yake ma babu wannan. Wanda babban kwamanda yau ya hira a BBC yake gaya mana ya sahale mana waɗannan 'ya'yan nasa wanda suke abin da bai kamata ba, wanda muka san suna TikTok nan, aka kira su a gidan nan, aka zaunar da su a mutunci, aka ja hankalinsu, suka ɗauki alƙawari sun daina. To abin haushi, shedan ya sake fuskar su. Yanzu babban kwamanda ya ce a kira su gaba ɗaya, su huɗun nan gaba ɗaya za a kira su, an ba Hizba dama ta je ta kamo su. Amma kamo wannan da ake so a yi ba kamowa za a yi ba na yadda za ka yi maki da maki, a'a, uba ne da 'ya'ya, ɗa ne ya yi laifi, ubansa yake so ya kira shi ya sake mai nasiha. Za a kira su, mu ba su takarda, a zauna da su, a ɗauki alkawari na ba za su sake ba. Mataki na nan gaba, daga ran da suka sake komawa, to mai girma babban kwamanda ya ba da dama, saboda ya yi magana da shugaban TikTok na duniya, za a rufe account ɗinsu. Amma kafin nan, yanzu abin da ake so su kawo kansu da kansu, Hizba ta zo, ƙofar ta a buɗe take, a zo a sake agreement, a rubuta agreement, sannan daga yau da izinin Ubangiji ba su sake ba. Amma idan sun sake komawa, to wannan fa akan su. Abin da ake ta mana ya daidai da shi, wanda Hizba bata sa kanta a ciki ba, amma ɗauka Hizba tana ciki, shine magana aure. Magana kayan lefe ɗin nan abu ne na al'ada. Al'ada idan ta zo mai kyau, musulunci baya hanawa. Amma abin da za mu gane, auren da ya fi kowanne alkhairi wanda ya fi sauƙi. Amma fa aure Annabi yake faɗa a cikin Qur'ani, walau atitum idahum qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ko da mun duwo gwal ka ɗauka ka ba mace, nata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka je ka duba sadakin sa yafi miliyan 50 sadaki kawai, saboda yana ba da munduwa munduwa guda 12. Shi sa shi aure duk inda ya sama babu geji, duk inda ya ƙasa babu geji. Amma abin da za mu gane, dokar da aka ɗauka ta 1988 tsohuwar doka ce, labari ake bayarwa da ga abin da aka zartar tun lokacin soja, wanda insha Allahu dama akwai wannan family law ɗin nan da Sarki Sunusi na 14 ya fito da shi, wanda na tabbatar wannan gwamnati mai albarka za ta sake ɗauko wannan kundin ta sake karkaɓewa, tun maganar test test ɗin nan da ake so a dawo da shi kafin a yi aure, duk yin magana da yadda za a yi aure. Saboda auren da ake tsokano fushin Ubangiji, wallahi shi sa ba shi da albarka. In ka je ka ɗauko purpose ɗin da muka ɗauka na aure a garin nan, abu ɗaya muka ɗauka fa, yarinya a kawo mata kayan lefe, a kai mata kayan ɗaki, ta yi event. Shi sa kaga ana gama wannan ukun aure ya mutu gaba ɗaya, saboda ba auren ake dan aure ba, ba auren ake dan a zauna ba, ba auren ake dan a fahimci juna ba, ba auren ake dan a raya sunna Annabi ko bauta Ubangiji. Wannan passion ɗin ne. Da haka shi sa kaga ana cewa ba lefe, kowa ya tada hankali. To Hizba bata hana lefe ba, Hizba bata ce kada a lefe ba, amma dai kullum abin da zaka yi auren nan ka yanda zai albarka, yanda zai alkhairi, yanda zaka samu 'ya'ya zuriya ɗaya ba, inda zaka samu ka musu tarbiyya, inda kowa zai farin ciki.
Wasu na tambaya cewa wai ina makomar 'yan matan da Hizba take kamowa?
Wannan 'yan matan wallahi yanzu ba abin da nake jin daɗi sama da ashe kullum ana son mutanen Kano. Yanzu masu education haka suka zo, abin da suke so yanzu mu kama musu mata 50 su za mu turawa, za su ba su, mai girma gwamna ya sahale musu wani ɓangare guda, za a ba sana'a in sana'a mutum yake so, za a ba shi jari in jari mutum yake so, za a mai da ita makaranta in makaranta take so. Kaga wannan an samu ci gaba. 50 yanzu muka fara tattara namba, duk ta kai 50 za mu kai ta Agency of Mass Education, za a musu waɗannan abubuwa.
Ga waɗannan ayyuka duka da kuka ɗauko a wannan hukuma taku ta Hizba. Mun ga yadda aka fara yin wasu gyare-gyare a cikin gidan hukumar Hizba, wataƙila da dacen a baya ba a yi ba. Me za ku bayyana kan waɗannan gyare-gyare da aka yi?
Ka san shi ana kiransa gyaran targaɗe ba sani ba sabo. Wato da muka zo fi sabilillah mun ga Hizba ta yi sanyi, ita kuma sanyin da ta yi ba sanyi ta yi daga ƙasa ba, sanyi ta yi daga sama. Da nan da aka ce abu sama baya motsa, ya za ya ƙasa ka motsa? Ka motsa an cewa ya sa ka, ka motsa a rankwashe ma kai, dole kai ma ka bi so ka ajiye abubuwan da kake so. Yanzu yau ka duba da muka motsa mai muka yi yau a dai so mun kamo sun fi 100. A daidai sau ɗin nan ka ga yaro da kitso da miji. A daidai sau ka ga yaro kullum yanzu wandan ma ba tirikwata ba ne ba ko nika, ba shin nika din ba ne ba, ba ma kai ba gwiwar. Wallahi da muka tara su Fatiha ta ki zuwa. Dama da aka zo muka ce yanzu wannan na farko ne, abinda muke so a gina muku future ku, ku zama mutane, ku zama, ku samu daraja, ku zama masu ɗaukaka, ku zama masu mutunci, yanda idan ka je neman aure za a baka, yanda idan ana sallah a masallaci za a baka kai limanci, yanda idan ka roƙi bashi za a baka. Amma da wannan shiga ta kowa zai kalle ku, kowa na ganin ku dan iska, kowa na ganin ku ba ku da mutunci. To muka zo muka ce a koya min sallah. Wallahi liman Almakawi a Hisba yake chief imam ɗinmu, ya zo yake bani report, sa idan ka ga wahalar da na sha akan sallan nan, na ce da ba cewa ne ya koya musu Fatiha da salatin Annabi, ya ce ya fara son ne zai koya musu, babu, ba a taɓa yi ba. Shi yasa nake ga iyaye idan na je soko Qur'ani, duk inda ka je ka ga yaro shaye-shaye, wallahi ka tabbatar ukun nan babu. Da a ce akwai salatin Annabi ba zai yi ba, da a ce akwai zikiri a bakinsa ko istighfari ba zai ba, da akwai karatun Qur'ani ba zai ba. Babu ta yadda za a yi dama mutum ka ta faɗa ka gan shi wajen da babu kyau, wanda yake da kyan bai iya ba, bai ma san shi, bai san yadda za a yi ba. Ba abin da muka gaya musu wanda ya fi kowanne tashi hankali. Yanzu yarinya ka ganta a ƙofar gida za ta ɗauki waya ta buga, in ta buga waya za ga ɗan adaidaita sahu ya zo wajenta, wallahi ƙwaya ya kawo mata. Yarinya za ta fita waje ta tsaye da ɗan adaidaita sahu, wallahi ba inda za ta, ƙwaya za ta siya. Yarinya za ta fita ta je yawon ta na baɗala, ba ta da kokobo, amma tana ɗan adaidaita sahun da za ta buga waya ya kai ta duk inda take so idan an dawo. Shi sa man gaya musu daga yau duk wanda ka san ma yawon banza zai kar ka ɗauke shi. Daga yau inda yake a hotspot ka kai mutum kai ma ka shiga. Kitso ɗin nan a daina, hotunan sticker wanda ba su da kyau a daina, shotnika a daina, saboda duk abin da za ka gane da ake yi wanda ba shi da kyau, za ka ga da sai an yi transportation. Transportation ɗin is necessary evil. Dole sai ka fita, dole sai an hawa abin hawa, dole sai an je wani waje, amma sai ga an yi transportation drugs, an yi transportation makamai, an yi transportation wanda bai kamata ya je ba. Wannan hawan nan da ake ɗan gefe ɗin nan mun hana. In ka ɗauki maza, ka ɗauki maza. In ka ɗauki mata, ka ɗauki mata. Mata aure ta shiga ciki, kana ɗan adaidaita sahu sai ka hira da ita dole. Wannan a ina ka gani? Mace ba ta so ta yi magana, wata ta shiga salatin Annabi za ta yi, wani karatun Qur'ani za ta yi, wata jarraba ce da ita, ka ishe ta da magana, wata ka ishe ta da kiɗa, ka kunna kiɗa ma ba wai kai kaɗai ba, al'umma ma gaba ɗaya ka ishe su. Duk waɗannan abubuwa ne da ba ma so. Rayuwar nan so muke ta yi albarka, kan nan so muke ta yi albarka, rayuwar nan so muke a same ta mai daraja wanda kowa zai ji daɗin ta. Amma da waɗannan abubuwa mun san ba future. Da haka ƙungiya adaidaita sahu da masu adaidaita sahu, abin da muke so ku daidaita sahun ku, ku yi abin da zai taimake ku, zai taimaki al'umma. Shi sa ka gani ni da ka an ƙwaci waya da ɗan adaidaita sahu, ni da kaga an yanki mutum ɗan adaidaita sahu, ni inda kaga an je inda bai dace ba. To yanzu alhamdulillah na yau ɗin nan sun zo mun yi magana da su, mun yabe musu. Amma fa daga yau fa an gama, duk wanda ya sake hukunci ne.
Daga ƙarshe wani kira za ka yi musamman ga al'ummar gari domin su ci gaba da bawa ita hukumar Hizba haɗin kai wajen ayyukan da take gudanarwa?
Ai al'ummar gari ma abin da suke mun gode. Wallahi ka ji ƙorafi su suka kawo, a zo a yaba mana su suka kawo. Uwar da ta zo ta yi godiya akan mijinta ya daina yawo, kaga a nan garin ta zo. Wanda ya zo ya yi godiya akan matarsa ta daina yawo, a nan garin ya zo. Matan da suke godiya akan mijinsu, amma abin da muke so ne bi kowanne taya mu da addu'a. Kullum addu'a muna neman ta. Sannan ita Hizban nan tana neman taimako fa. Duk inda mutum yake da taimakon da zai taimaka Hizba ya kawo babban kwamanda. Ƙofa a buɗe take. Kullum idan kaga abubuwan da ake a Hizba ya fi ƙarfin mutum da ya fi ƙarfin gwamnati. So da kullum abin da muka lalace komai sai a zuba wa gwamnati ido. Ita gwamnati an san juji ce, an san gulbi ce, amma kai ma ka yi dan ai philanthropist a nan ake samun su. Duk inda kaga mutane ana ba su award a duniya, ai taimakon al'umma suke. To idan kana da zakarka, kawo Hizba tana so. In kana da sadakarka, kawo Hizba tana so. Kana da wakafinka, Kawo, Hizba tana so. Mu ko kuɗin wanda ba mu karɓa fa wanda yake mujrimi, mun san cin hanci ka bayar, to ba ma son wannan. Amma mun san ka kilin ne, baka da komai, ka kawo babban komanda. Haza wa salam, Allah saka da alkhairi.